Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. A tafi wurin waɗanda suke kula da harkar saye da sayarwa a ƙa'idance, a yi mana takarda, mu sa hannu, ya sa hannu, mu ba sa kuɗinsa mu rara. A can kuma fa an saida shi ne miliyan 30. A yanzu shikenan, kaga miliyan 30, kowace miliyan 10 ta jawo mi miliyan 19. Shikenan, haka aka yi ku. Yanzu aka je aka shigar da wannan labari, abu kamar wasa. A lokacin nan shikenan aka zo aka sai da wannan filin. Da suka saye, to ga kuɗinsa marara. Amma ta yaya? Husaini ya amshi kuɗinsa. Wannan yarinya wadda aka ce mata Hakima tana da ilimi. Ta ce, to ga kuɗi, ga tsarin hukumar da ya sa hannu a kai, za su aje kuɗinsa a banki. Saboda kuɗi a aje a nan ba zai yi ba. Husaini a lokacin nan shi kenan ce am Husaini ya tsaye yana kallon wurinsa, sai hawaye suka fara fito masa a idanunsa. Sai mutanen suka ce, lafiya? A'a, wannan wuri babana ya saye ya bani, ya ce in ciyar da iyalina. Suka ce haka ne, Allah ji kan mahaifinka. Yanzu wannan fili sai wata daraja da suka saye shi, da suka saye shi daraja ce. Shikenan sai ne ya koma a gida. Dan suka zo suka zamna suka yi nazari. Nazarin da suka yi shi ne, Husaini, Hakima ta ce yanzu abin da za ka yi, ka nemi wuri, wannan wurin naku ka gina sa, ka yi gini mai kyau, ka sanya iyalinka, sannan ka zo ka buɗe sana'a. Sana'a ma akwai halal ciki, akwai haram. Noma ma in ka yi ba daidai ba, kana iya samun halal, kana iya samun haram. Amma ya ce duk da haka ni noma zani. Ta ce taya? Ya ce zan zai in shi ekoki ne. Ce ya yi daidai. A lokacin nan shi kenan, a cikin labarin kar in kai ku nisa, mutumin ka wanda aka ce masa Mudi sai ya samu labarin haka, yana kwance sai yana tamnar baki, yana tamnar baki, sai jini yana fitowa, yana tamna bakinsa, takaici, haushi, gashi kwanci bai iya tafiya. A wannan abin fa ya sanya shi kansa wanda aka ce masa a Usaini, shi kan jin daɗi da farin ciki ya murƙushe sa. Allah ya yi masa gyaɗar dogo, ya tafi ganin abokinsa a gidan yari. A lokacin da ya zo sai ya ba shi labarin abin da ya faru. Abokinsa ya ce na ji daɗin haka, ƙanwata ta bani labari. A lokacin nan sai yake ce masa, ka ci gaba da kula da rayuwarka, kuma ka ci gaba da yin adalci da gaskiya a ranka. Duk wanda ya tsaya akan gaskiya zai yi nasara a rayuwar shi. Yanzu a cikin wannan labari ma usar namu, menene nake cewa a labarin? Badariya yanzu dai mijinta bai iya kwana da ita. Kun san na ce musu al'aurarsa ta zuƙe, kuma yana neman maganin duniyar ga al'aurar ta ƙi tsayawa yadda take, ta koma kamar ɗan ƙaramin farci wanga na ƙarshe, ‘yar ƙaramin yatsa. Wannan ya sanya ba ya da ƙarfi, sannan babu abin da zai iya yi a rayuwarsa, kullum yana cikin matsala. In wannan matsala ta fita, wannan zai faɗawa. In ya shita wannan, wannan zai shiga. Wannan ya sanya bai iya zama ya ji daɗi, bai iya kwanci ya ji daɗi, bai iya ci ya ji daɗi.
Bai iya rayuwa mai daɗi, kullum yana cikin ƙalubale na Ubangiji. ‘Yan uwana ko ‘yar uwata, kar mu yadda ƙalubalen Ubangiji ya faru gare mu. Wallahi duk wanda Allah ƙalubalensa ya ɗoru a kansa, to wallahi sai ya ƙare lumfashinsa bai ji daɗin duniya ba. Me amfanin rayuwa? Amfanin rayuwa shine kai lumfashi ka ji daɗi, ka kwanta ka yi barci, ka tashi ka ji daɗi, ka ci ka ji daɗi, ka yi ma'amala ka ji daɗi. Idan waɗanga suka kasa, to kai ga ka nan ne tamkar wa kwandon da aka zazzage ma goro, baka da amfani. Masu sauraronmu, mu ji tsoron Allah. Duk wanda bai ji tsoron Allah ba, wallahi wata rana zai gane shayi ruwa ne. A wannan littafi da muke karantawa, labarinsa faɗi gare sa, amma muna taƙaita masu shi don ku fahimci abin da littafin yake magana. Zalunci shi ne labarin da abina, mutum da abinsa, ka zalunce sa da abinsa, wallahi ba ƙaramin danger ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne gare ka ko gare ni ko gare shi ko gare mu. A cikin wannan littafin masu sauraronmu shi ne. Yanzu kwana tashi aka ce kwana nesa, mutunanka ya zama mai kuɗi. Wane ne? Shi ne wanda aka ce masa Usaini. Matarsa da ‘ya'yansa da wannan wadda aka ce mata Hakima. Shikenan sai ya fara neman inda ake sai da filallaki na noma. Filallaki, dazuzzuka, ba ga su nan ba a ƙasar mu, ga daji nan shimfiɗe. Ya tafi ya sayi ekokinsa, ya sayi ekoki masu yawa waɗanda zai yi aikin gona, noman damana da noman rani. Hakima tana tare da shi, saboda Hakima ta yi aiki a ofishin me? A ofishin waɗanda suke kula da fannin shari'a. Ta san komai. Sai ta ce masa, in Allah yadda, za a sha mamaki. Hakima ta dafa ma mai suna Fusaini akan fannin da ta sani. Yanzu shi kenan, haka ta faru. Mutumin ka a ran nan sai ya tashi yana kuka. Mudi. Matarsa ta ce, to menene kake so ka ce mana? Sai yake cewa, na yi mafalki, mafalki mai ban tsoro. Ta ce, wani irin mafalki? Sai yake cewa, na ga an daddatsa ni, an yi gunduwa-gunduwa da ni, yadda ki san ana datsa naman rago. Ta ce, kuma kana da rai? Anya wannan ba taɓin hankali gare ka koko hauka? Wannan sirri da aka yi maka, sirrin ya kama ka. A lokacin nan sai girgiza kansa, sai ce, ku bar neman sirri aka yi min, ni na ni ma kaina sirri. Ta ce, kamar yaya? Shifkar da ni ce ta girma, ita ce ta fito nake girbawa. A lokacin nan sai ke cewa, baki san komai a kaina ba, face labarin wanda aka ce masa mai suna Usaini. Tabbar mun ci arziki, amma yanzu arzikin yana lalace. A lokacin nan ta ce, kaga, ni idan haka ne rayuwar zai kasance, ni ma zan ga abin da zan yi. Matan nan sai ta fara tattare kayanta, tana son ta bar wannan mutum wanda aka ce masa mai suna Mudi. Ɗan abin da ya rage, ta ƙumshi abinta. Masu sauraron, a nan ne za mu dakata mu ja burki. A madadin duka abokan aiki da suka dafa mana, idan Allah ya sa mana da rai da lafiya, gobe za ku ji ci gaban wannan littafi bi iznillah. Amma a yanzu abin da zan so in faɗa shine, ku kasance tare da shirye-shiryen gidan rediyo da talabijin na duniya. A madadin Hajiya Sarina da Safa da Marwa, da ni da ni shirya na gabatar nake muku fatan alheri. A nan nake ce muku gaba gaba, wanda ya fi a kuma baya.